Ina masu kallo da sauraron kafar DITV Alheri Radio Kaduna, abin nema fa ya samu, domin kuwa kafar DITV tare da rediyon Alkhairi ta sa muku da shiri mai suna Fina-finai. Shirin fina-finai zai rinka zuwa muku ne da jarumai maza da mata, da yake an ce jini da jijiya duk 'yan uwan juna ne. Mawaƙa ma ba a bar su a baya ba, masu shirya fina-finai har da masu ba da umarni, tsara labari game da rubutawa. Kai ba nan shirin ya tsaya ba, shirin zai rinka sharhi da yin dalla-dalla akan fina-finai, kuma shirin zai rinka bin diddigi da baku bayanai akan halin da duniyar fina-finai take ciki. Da yake an ce duniya tumbin giwa ce, za mu rinka karanto muku labaran duniyar fina-finai don jin ta haka haihu a ragaya. Kai dai ya kasance da shirin fina-finai a kafar DITV da Rediyon Alheri nage daɗi goma.
Alheri Radio, mita 97.7 ne.
Ta haka masu kallo da sauraro, sai mu ce barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na fina-finai, shirin da ke zuwa ma mai kallo da sauraro daga wannan kafa ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa, wanda a yau ma ni ne zan ja ragamar gudanar da shi wannan shiri na wannan rana, kasancewar har wala yau mai gabatar da shirin ya yi tattaki, wato Salisu Umar Salinga. Muna fata Allah shi dawo mana da shi lami lafiya. Bisa ga al'adar wannan shiri na fina-finai, shiri ne da ke kasancewa tare da bako ko bakuwa, sannan mukan yi sharhi akan fim ko yin sharhi akan harkan fim ko kuma tattaunawa da su masu gabatar da fim ɗin, tun daga kan da wato mai bada umarni zuwa mai fim ɗin shi kan shi, da kuma masu shirya da masu tatance fim ɗin, da masu sanya seta sauti da kuma masu marubuta fim da dukkan wani wanda harkar fim ya shafe shi. Mukan kasance tare da shi a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana, wato wannan zaure na fina-finai. Yau ma muna tare da ɗaya daga cikin zakakuran daraktoci, wato mai ba da umarni a cikin fina-finai, wato da an ce Afala kowa ya san wa ake nufi da Afala. Usman Tahir, wanda ake maka inkiya da Afala, muna maka barka da shigowa cikin wannan zaure.
Ina muku barka kuma da dukkan ɗaukacin jama'an da suke kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai ɗumbin albarka.
Muna fata an yi so lafiya. Ya harkar fim? Ya ba da umarni?
To, harkar fim alhamdulillah, ba da umarni kuma muna nan muna ta yi daidai gwargwadon mu.
To muna fata Allah shi ƙara hasken ƙwaƙwalwa.
To amin.
Da kuma ƙwarin gwiwan kai kawo.
To amin amin.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, in akwai mai sha'awan sanya ce ma bako na abu kafin buɗe layin waya, za ku iya tura mana rubutaccen sako kawai akan lambar waya ta 08034891544 kafin lokacin da za mu ce bar mu buɗe layukan wayan mu zuwa ƙarshe domin tattaunawa da bakonmu kai tsaye, waya Allah tambaya ko neman ƙarin sani akan wani al'amari da ya shafi harkan shi karan kansa fim ɗin, wato na Hausa. Na san masu kallo da sauraro duk da ke da yawa sun san wa ake nufi da Afala. Ƙwararre ne kuma shahararre mai bada umarni a cikin harkar industry. Fina-finai da yawa sun fito wanda shi Afala ne jagoranci ba da umarni a kansu, kuma yau ga mu tare da shi a cikin wannan zaure namu na fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna. A taƙaice, Usman Tahir Afala, na san mai sauraro zai so ya san wane ne Usman Tahir Afala, mazaunin wani gari ne, a ina yake, ya yake a taƙaice.
To, Usman Tahir wanda aka fi sani da Afala mai inkiya sai haƙuri dai, ba kowa ba ne, ɗan adam ne shi ma kamar kowa, sananni haifaffen Kaduna ne. A Kaduna ma a wani gari can Rigasa, haifaffen Rigasa ne kuma ɗan Rigasa ne har gobe har yau kullum da kullum ma.
Yawwa, a nan ne aka haife ni, a nan nake rayuwata, a nan ne makaranta duka, a nan ne komi da komi. Sai dai aiki ya tsallako da ni nan in yi in koma gida, amma har gobe ina Rigasa ne.
To masha Allah. Usman Afala ya ce shi haifafar garin gundumar Rigasa ne. Muna fata Allah shi ƙara haske cikin al'amura. Kafin mu shiga cikin tattaunawa tare da bakon ka'in da na'in a wannan rana, bari mu bi wato duniyar labarai na wannan rana, mu ji ta ina aka hawa kuma ta ina aka sauka a cikin duniyar da fina-finan Hausa yake ciki a wannan mako. Abdullahi, yanka shirya, bari mu ci gare ka.
Ke nan riƙe abar so mai kyau da kwalliya, mata ku ƙarshen juna sami yar fara.
Kai na riƙe abar so gasa ta zuciya, a rawar ku babu gada sai ku yi rawa ta langa.
Matso sare.
Ga labaran duniyar fina-finai, mai karantowa Usman Shehu Shagari Rigasa. Da farko kaninsu. Za ku ji hanyar da aka bi aka samar da kalmar Kannywood, wacce ake ambatar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa da ita. Ana gab da fitar da fim ɗin Sirrin Kyau Sabuwar Fuska kashi na biyu. Ɗaya daga cikin iyayen al'umma ya yi kira ga 'yan fina-finai da su dinga kyautata sana'arsu. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan ku da kasancewa da mu a cikin labaran namu na fina-finan Kannywood na yau Lahadi 24 ga watan Janairun shekara ta 2021. Ga labaran B da B. Shirin labaran Kannywood ya bibi hanyoyin da aka bi wajen samar da kalmar da ake kiran kamfanin shirya fina-finai na Hausa Kannywood, wanda aka samar da ita tun a shekara ta 2002. Wannan kalma dai ta samo asali ne daga Malam Sunusi Shehu Daneji, wani marubucin Hausa a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ɗaya daga cikin waɗanda suka sa hannu kuma aka tallafi wannan kalma ta zauna da kafafuwanta biyu shine Sheme, inda ya shaida ma manema labarai cewa Malam Shehu ya fara amfani da wannan kalma ta Kannywood ne a cikin wata mujalla mai bayar da labarai fina-finan Hausa mai suna Tauraruwa. A cewar Shemi, ni na bayar da gudunmawar wajen kirkiro da ita wannan kalma. Lokacin da Malam Sunusi ya kirkiro da wannan kalma, amma yana amfani da ita da ɗigon baƙin na guda ɗaya a cikin kalmar Kani ɗin. Kannywood ta shiga jerin sabbin kalmomi na kamus a Jami'ar Oxford a shekara ta 2019. Ya kuma ƙara da cewa ita wacce kalma ta Hollywood, wacce masu harkar fina-finai ta kudancin Najeriya suke amfani da ita, ita ma ta samo asali ne da kamfanin Nollywood, wanda masu shirya fina-finai na ƙasashen Indiya suke amfani da ita, a yayin da namu mu kuma muka ƙirƙire ta ta cikin wannan tsari. Shema ya ci gaba da cewa na so a lokacin kalmar ta zamanto Kannywood ce, to don haka ne sai muka fara da kalmar Kannywood a cikin mujallar fim a wancan lokacin. Shi kuwa Malam Shehu yana amfani da Kannywood. To sai daga baya ne muka fahimci cewa al'umma sun fi raja'a akan wancan kalma ta Kannywood. To don haka sai muka raja'a muka mayar da kalmar tamu ta zamanto bai ɗaya, wato Kannywood. Kawo yanzu dai wannan kalma ta Kannywood ta sami shiga cikin jerin kalmomi na Jami'ar Oxford ta Turanci da ake wallafa ta a Birtaniya. Ana gab da fitar da sabon fim mai suna Sirrin Kyau Sabuwar Fuska, wanda kamfanin Katalla Investment suke shiryawa. Ɗaya daga cikin masu taka rawa a cikin wannan fim na Sabuwar Fuska, kuma ɗaya daga cikin manyan masu wasan barkwanci da suka yi shuhura arewacin Najeriya, wato Mazaje, wanda da yawa akan kira shi da Malam Hudu, ya shaida ma labaran fina-finai na DITV Alheri Radio akan wannan fim da suke shirin fitar da shi kasuwa, wanda darakta Jamilu Nafsi yake bayar da umarni.
Ni wani kamfani ne daban da muka buɗe, Arewa Comedians. Mun muna ƙarƙashin shi, kuma har abada muna ƙarƙashin shi.
To ya kai ka tsinci kanka a cikin harkar fina-finai, wanda kusan na san masu kallon sauran su fara ganin ka kana To su wayannan fina-finan ya tsarin su zai zama? Za ka mai da su akan faifan CD ne kamar yadda da aka saba, ko kuma yadda ake ganin ka kana wato kai kawo a cikin YouTube?
Haka ne. Su kansu masu faifan CD sun dawo YouTube yanzu. Ka gane? Faifan CD gaskiya ni sai dai in wani ya yi ba da sani na ba ya je sai da kuma duk ma wanda ya na yafe mai, ba damuwa na wani. Ni buri na in yi bidiyo na in sa a YouTube, duk abin da na samu Allah ya mata albarka.
Yan al'umma Alhaji
So ka tsira da mutuncin 'ya'yanka, kai ma da mutuncin ka. Don akwai wani lokaci za ga ana kallon fina-finan, za a ɗauki kyamara mai take da suna remote, in wani wuri ya zo sai a danna. Kuma 'ya'yan mu yanzu sun yi wayo, sun ga ka danna wani ya ce to baba an zo wurin abin da bai dace ba. Gaskiya ina ba da shawara, musamman mu da muke arewacin ƙasar nan, mun taso muna da tarbiyya da addini da al'ada. To ya kamata dai tsakani ga Allah su ma masu harkar fina-finai, tunda ba ɓangare na ba ne, na yi musu kazalantan, to wajibin su ne su duba su ga meye ya dace da mu da meye bai dace da mu ba. Amma yin fim ɗin na haka mu ɗauko al'ada ta wasu mutane daban, tsakani ga Allah yana ɓata tarbiyya. Akwai abubuwan da ake mai kyau a cikin fim ɗin wanda in ka zo ka gani shi ma wa'azi ne, ba ma ga ɗiya ba, kai kanka ma uban 'ya'yan za a yi maka wa'azi ta hanyar fina-fina. To amma akwai kurakurai, dama haka ɗan adam yake, yana daidai yana kuskure. To wajibin mu ne dai duka fuska biyun mu duba ina ne gyara yake mu gyara, ina ne kuma daidai yake domin mu ɗora a kai.
Dan ayo batu kan aure.
Ina da kai, me nake jira? Dangina su nemo naka, don siyo batu kan aure.
Yarda da juna mun zauna, mun fahimci juna kan ƙauna, soyayyar gaskiya mun nuna, mun tsallake duka ɓarna. Mun kare dokar lillahi, wasu su yi mana tambihi, bikin mu za a yi walima bayan an ɗauro aure.
Ta haka barkanmu da dawowa cikin wannan zaure bayan wato keɓewa da muka yi muka saurari labaran duniyar Kannywood, wato labaran fina-finan Hausa, irin abubuwan da ke faruwa a cikin duniyar fina-finai a cikin wannan mako. Mai saurari, yanzu ka buɗe akwatin rediyon ka, kana tare da shirin fina-finai na kafan DITV Alheri Radio Kaduna, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma rediyon Alkhairi. Haka zalika ga masu sha'awar tura mana sako na text, za ku iya tura mana kan 08034891544. Haka zalika ga masu shirin kiran waya kuma sai ku saurare mu zuwa jimawa kaɗan za mu buɗe layukan wayan mu don yi ma wato zakakurin darakta da muke tare da shi a wannan rana kilan tambayoyi ko kuma neman sani akan wasu abubuwa da suka shafi harkar fim kawai. Kamar yadda na ce, a wannan zaure muna tare da darakta ne Usman Tahir, wanda ake masa inkiya da Usman Afala. Usman Afala, na dawo cikin zaure.
To masha Allah.
Harkan bayar da umarni a fim wani abu ne wanda na san shi mai kallo da sauraro kawai abin da yake so ya gani, ya ga an bashi wato abin da yake so. Zaman artist ya yi kyau, kujera ko falo ya yi kyau, ko kuma tsayuwan da artist ya yi daidai wuri kaza yana ma bebin nan tashi kallon soyayya. Duka waɗansu abubuwa ne wanda suke da matuƙar amfani a wajen shi mai kallo, amma ba san irin gwagwarmai da ku kuke sha a bayan fili yayin da kuke aikin ku na bayar da umarni akan fina-finai ba. Zan so kai ma masu kallo da sauraro a takaitaccen bayani akan irin gwagwarmayar da kukan sha yayin da kuke aikinku na sana'ar bayar da umarni a cikin fina-finai.
To gaskiya akwai gwagwarmaya sosai. Saboda za ka ga abin da ya maka a bayyane kaman injiniya ne da lebura. Shi yana tsaye zai sa leburan shi ya aiki. Shi yana ganin abin a kwakwalwan shi ne. Shi kuma wannan zai shi a aikace ne. To haka abin yake. Za ka ga daga lokacin da marubuci ya gama rubutu aka kawo maka script, kana karantawa Kana kallon abun a cikin kanka ne. Za ka dinga jin kamar kai ne yake faruwa da kai. To in kai ne,
Kai a matsayin ka na ba da umarni ko shi artist a matsayin shi na to.
kai a matsayinka na mai ba da umarnin, za ka dinga jin abun a kanka kamar kai ne. To shi sa idan ka zo za ka yi sanda za ka ba da umarnin, dole za ka dinga kwatanta mai. In tsayawa ne, za ka tsaya mashi ga irin tsayuwar da nake so. Idan tafiya ne, idan magana ne, za ka ga akwai magana da idan aka yi dialogue ɗaya biyu za a canza tsayuwa ko wani abu. To duka yanayin yadda maganar ta zo a rubuce, haka za ka dinga ganin kai ma abin yana shiga jikinka, kai da kake karantawa. To shi ma idan ya ɗauki abin da muhimmanci, jarumin naka ko jarumar taka, daga lokacin da take karantawa za ta dinga ganin kamar gashi nan tana yi. To abin ya zauna a kanta, amma ita bata san ta yaya za ta zauna ba, ko ta yaya za ta taho, ko ta yaya za ta yi shi ba. Wannan kai kuma ya rage naka, dama abin ya riga kai ma ka sa shi a ranka kamar kai za ka yi. To daga lokacin da ka zo, idan ta ɗauka ko ya ɗauka da muhimmancin kamar yadda kai ma ka ɗauke shi, to kana gaya mishi, shi ma dama ya sa abin a ran shi kamar da gasken ne. To sai kaga kun haɗu da kai da shi duka kun burge marubucin da ya yi muku rubutun. Saboda marubuci yana rubutu kamar wata duniya ne yake gani daban. Yana ganin abin a cikin yawwa, ba a cikin ta ba, a cikin duniyar da muke ciki yake ganin shi ba.
Ba wacce ba wacce yake ciki ba. To.
Yana tunani ne a cikin inda babu tunani.
To.
Saboda abu ne da babu zai nemo shi ya kawo shi, abu ne wanda bai faru ba, wani zai nema ya sa shi kamar ya faru, kuma ka ga ya kama da rayuwar gaske.
Ya kawo shi, ya tsara shi kuma.
To idan marubuci ya samu darakta, zai ga aikin da rubutun da ya yi, idan aka yi aikin zai ji 100% an mishi abin da yake so, saboda wata duniya shi ce ya bayyana maka a rubuce, kai kuma ka karanta ka ji ta aikace a jikinka, sannan sai ka gaya wa ma'aikatanka, ka kwatanta musu yawwa, su ma su maka ita a aikace.
Ga yadda za su yi.
To sai ka ga duka an haɗu, da marubuci da mai ba da umarni da jarumi, duka an haɗa an ba da abin da ake so.
Afala, na san mai kallo da sauraro zai so ya yi wani tunani yanzu. Ya ce to shin a matsayin ku na masu ba da umarni, idan marubuci ya rubuta script na labari, takardar da ake rubuta labari ya kawo muku, ko kan haddace abin da ke ciki ne gaba ɗaya kafin ku zo ku fara ba da umarni, kuma da ko ta hikima da kukan yi ma abun ne kafin ku zo ku fara?
Eh.
Don na ga wani location da na same ku yan makon da suka wuce ana shirya wani fim, Sirrin Kyau Sabuwar Fuska.
Sirrin Kyau Sabuwar Fuska, tabbas.
Eh, na ga pejin da ake kallo ake da yawan gaske.
To abin da yake faruwa, idan marubuci ya gama rubutun shi, aka je aka yi printing, aka cire shi kamar a yadda kai ka gani ɗin nan a takarda, kai darakta za ka karanta, ba lallai ba ne ka iya haddacewa, saboda kila an kawo masu script guda 10 ko shida ko biyar.
To. Banda na shi wannan me kake ma shi kawai.
Yau wakila kana da wasu a ƙasa. To za dai ka karanta, ka san inda labarin ya dosa. To daga lokacin da aka zo za a yi scene ɗin, ka san yadda labarin ya dosa, za a sake karantawa headline ɗin, za a sake karantawa menene ya faru kafin a fara dialogue. To kai kuma a lokacin za a karanta musu, su ma su ƙara tunawa bayan sun karanta, abin ya ƙara dawowa jikinsu a lokacin. Dun idan aka cire, za a ba jarumin ta je ta karanta, jarumar ta je ta karanta, shi ma jarumin zai je karanta, kai ma director za ka karanta. To ba lallai ba ne abin kun haddace dialogue ɗin duka, amma daga lokacin da aka zo za a yi aikin, za a zaunar da ku, akwai mai karanta zai sake karanta muku, ko continuity ko kuma mai karanta akwai shi daban zai sake karanta muku duka, da kai da director da su jaruman. Idan aka sake karanta, to dama ka riga ka karanta a baya, abin zai sake dawowa jikinka. To wasu jaruman suna haddacewa, wani zaka ji kamar yadda zaka tambaye shi sunan shi, ka san dai zai wuya a tambaye mutum sunan shi ya ce yawwa.
Ya ce ya manta.
To wani kawai daga an ce sin kaza ne, abin zai dawo mata ko abin zai dawo mishi, kawai sai dai aje. To kawai sai dai ka aje shi, kaza nake so ka yi da kaza nake so ka yi, ko kuma kafin sanda kai magana kaza za ka yi kaza, ko kuma daga sanda kai magana kaza za ka tashi tsaye. To haka kawai za ka ga yana maka abin kamar hadda fatiha, haka za ka ga wani yana maka.
Ya riga ya gama ya.
Yawwa, wani kuma za ka ga inda ya tsaya, za ka ga sai ana tada shi a bayan kyamara. Kawai za a ce to ka ci gaba da abinka, amma kada mood ɗinka ya canza, kada ka sauka daga kan karakter ka, kawai daga ka tsaya za a tada kai. Yawwa, amma dai ana so duk sanda kada ka nuna cewa faɗa maka ake yi.
To.
Yawwa.
Wato hankalinka yana kan kana magana da wannan, yana kan wannan, kuma kunnuwanka suna wani guri.
Hankalinka, yawwa. Alhamdulillah, kunnen ka yana jin abin da ake gaya maka, amma hankalinka yana kan wanda kuke scene ɗin da shi.
Eh, eh.
Yawwa.
Afala, tun daga lokacin da wace shekara ka fara ba da umarni kai tsaye?
Gaskiya ban daɗe ba, don duka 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 ban wuce shekara 2 ba.
Da fara ba da umarni.
Eh.
To ya labarin fina-finai da waƙoƙi? Ka yi fim misali yanzu ba da umarni fim wanda ya shiga kasuwa ya kai kamar guda nawa?
Eh, gaskiya kusan sanda na fara ba da umarni fim ya daina shiga kasuwa sai da YouTube.
To YouTube, to.
To kuma alhamdulillahi cikin daraktocin YouTube dai a na garin Kaduna, insha Allahu in ban zo na ɗaya na biyu ba, ba zan wuce na uku ba.
To.
Saboda kusan in ce ina da fina-finan da ba kowane darakta yake da shi ba a YouTube.
Saboda yanzu idan zan ƙirga, kusan kowace rana akwai fim ɗina da ake saki a YouTube.
To, yanzu haka?
Yanzu haka kusan kullum wata rana zaka ga biyu, wata rana zaka ga ɗaya, wata rana uku. Bai wuce in a sati ka ga rana ɗaya ne haka ba a sakin fim ɗina ba. To alhamdulillahi, gaskiya ina da fina-finai da dama wanda zan ƙirga ma sai na ɗan yi jinkiri, sai dai ɗan faɗo yawwa na kusa kusa ɗin wa'inda ko kuma in ce
To a gaya mana mai sauraro kilan kaman guda uku haka ko biyu.
To ai uku kamar sun yi kaɗan tunda na ce da yawa.
Eh to, misali ai in aka tsakaro guda uku a ciki zai san cewa eh.
To yanzu dai misali kaga akwai Sirrin Kyau, sannan akwai Ruhin Tausayi, akwai Ƙannan Amarya, akwai Birnin So, akwai 'Yan Lokuta, akwai Ƙauyen Mu.
Biyar.
Akwai gasu nan dai. Ba mu da
Wala inda banka zaka kiran sama da dozin dozin.
A gaskiya za su iya kaiwa, alhamdulillah kam.
A duk daga lokacin da ka fara bayar da umarni, gashi ka ce mana baka wuce shekara 2 ba gaba ɗaya da fara ba da umarnin ka kawo yanzu.
Gaskiya ba mu ce.
To me sirrin ne da har kilan kama mai duniyar YouTube kenan za a ce, tunda yanzu kusan abubuwan sun koma akan YouTube?
Eh, gaskiya kam.
Me sirrin?
Gaskiya dai sirri na farko, ina zaman lafiya da iyayena. Sannan abu na biyu, duk wani abokin aiki na ina son shi da ci gaba. Sannan abu na uku, a ƙarshen sunana za ka dinga ganin Usman Afala sai haƙuri. To wannan kalma ce. Haƙurin nan dai da nake ba da, shi ɗin ne nake ta ƙara badawa, kuma shi ne ni ma nake.
Wato don da ka ɗauko bayan ya sha rana ya sha zaka ci ai
Sai in ba shi haƙuri shi ma. Ni ma sai in ba kaina. Yawwa, to wannan shine dai. Sannan dagewa. Yau jiya kenan ko jiya kwana na 13 ban huta ba ko so ɗaya. Duka aikin mutane, ina fita daga wannan zan shiga wannan, ina fita daga wannan zan shiga wannan. Kamar kai ma mun yi magana da kai nake gaya maka yau Lahadi ina da aiki amma zan aji.
Amma ka ɗaga saboda wannan shirin.
To daga goben in Allah ya nuna mana, ina tunanin ranar hutawa na gaskiya ban sani ba, kuma ba ma na so na huta din.
Ka fi so a ci gaba da gwagwarmaya.
A'a, ba na so.
Ka taɓa da umarni wanda aka sa akan plate ɗin CD aka shiga da shi kasuwa?
Eh, Kanan Amarya, Sirrin Kyau, yan Farisi sun ɗauka sun sassa a Kamar mazaje an mai bayani ya ce kawai ba damuwa, su ma su je su ci abinci.
Akan CD aka sa.
To an sa a bayan CD. Sannan duk wani fim da muka yi wanda ya shahara, Sirrin Tausayi, ana bugawa a CD, zaka ga ana tallan sa a bayan.
Ok, dama tun asali da ka fara kawai ka fara daga kan wato batun da ya shafi YouTube ne, ba ruwanku da shirya fina-finan da za a ɗaura su akan wato CD.
Eh, gaskiya. Saboda ni farko ma da na fara da irin direction din jingle ne haka.
To.
Na siyasa ko na kamfani ko wani abu. Ina yin nawa ko na wani abokan aiki na haka. Saboda ba zan taɓa mantawa ba, wanda kusan ya fara ƙarfafa min gwiwa ma akwai wani Abubakar Yarima, mawaki ne. Yana aiki a gidan rediyo dai, na manta dai wani gidan rediyo ne, kamar Barkatai Family ne haka. Shine mutumin da ya fara ƙarfafa min gwiwa akan tun da daɗewa za ka iya direction, za ka ci abinci da ka dage ka dage. Tun ina ganin kamar wasa ne dai har na zo na fara. Sannan wayanda suka tallafa min, akwai wani cameraman ɗinmu Babawo, shi ma cameraman ne, shi ma yana ƙara ƙarfafa min gwiwa, Babawo Wash. Sai Sebzo, shi ma babban director ne yanzu haka. To gaskiya suna ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙarfafa min gwiwa sosai. To tun daga lokacin sai na zo, akwai wani bawan Allah abokina ne, Haske, Haske comedian. Aikin shi kusan na fara yi tun ba ma wanda ya san ina yi, zai zo ya ce shi in zai yi aiki ne zan mishi na comedy shi ko na jingle din shi na siyasa haka ko wani abu. Sai zo da ya fara waƙoƙi ɗin nan da ake, sai ya ce ni zan mishi. In na ɗanyi kuma mutane ya ce a alhamdulillah ya yi kyau, waye maka wannan, wane ne? To a haka haka dai har aka zo kuma aka fara aikin YouTube gadan-gadan sosai a nan Kaduna. To har na fara yi kuma da na yi, alhamdulillah mutane dai a gaskiya kaza kaza, ni ma wane ne zai ma aiki, ni ma wane ne. To cikin ikon Allah dai da wannan haƙurin dai da muke ta ba mutane, sai gashi alhamdulillah in ana lissafawa ana lissafawa da mu.
To mai sauraro, yanzu bari mu tafi ga shi Abdullahi cameraman, wato wanda ke kan TC, mu karɓi ɗaya daga cikin waƙoƙin shi Afala, wanda ya ba da umarni kuma ya tsara, tana hannun mai. Mun dawo sai mu ga, sai mu ci gaba da ji daga bako. Abdullahi, yanka shirya.
MG on the beats.
Hey. Ah, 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 ah. Na gane rayuwa komai in zan yi sai da ke.
Na saki zuciyata ba na sake da ke, na san ki gaskiya ni ba na fushi da ke, da kin zan farin cikin ruhina, kuma ke ce nake yi wa baitina. Ki kowa na ɓangare na ya sa ina san ki hajiyata, ke domin ina cikin masu shaida na san da kin yi rata, ni ke ce cikar muradin raina, ke kuma ke ce na baiwa duka sirrina. Ke sunan ki ne na ce hajiyata, na san da tuntuni kin fahimta, ke ce nake gani mai nagarta. Ke kin san da ni da ke hajiya kowa ya sallama, kuma in dai fage na so ne ni kogi na tsunduma, to in dai ruwa kake so je gulbi babu tantama, ke ce nake tafa man doki. He buri na zuciya saminki, in zan zo gurinki na tattaki. La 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 la. Ke ce madubina nake ta gani a dare rana, sannan a bar sona ki nake gani a mafarkina. Ke kin ji kalamai na zan so ki fahimci muradaina, dan kin zama yar gata ne miki guni a cikin raina. San bani da tamkarki, ke ma kin san haka yafi. Kogi ne mai zurfi, wuta ita ce ke yin zafi. Da alaka da ni da ke san babu rabewa, da ni da ke karin farrake, baki na akwai kishirwa, zaki ba akai rake, hadari shi yakan yi tsawa. In na yo farin ciki ke ce, ne bakin ciki ma ke ce, dan ke ce nake kira zo masoyiya, kuma sunan nake kira ya ki hajiya. Ki na amdani na saka ki a zuciya, ya idan zan zo gunki ba na jin wuya, jikina zan so ki ƙarfafa shi.
Haka. Kuma ai mun dan je mun shakata kuma mun gwangwaje. Ma sama sama na TV sun gwangwaje mu kuma muna cikin studio ne gabatar da shiri.
Gaskiya ne.
Mun ga inda shi Usman Afala ya ba da umarnin ita wannan waƙa wacce tsakanin shi masoyin da masoyiyar, duk da yake waƙa ɗaya aka yi amfani da ita, muryar namiji har aka yi aka gama. To kaman kuma na ga tana murmushi da ta ce to ko ba ta son shi ne.
Eh to ai ita ake mawaƙan baka ji ba hajiya ta fa.
Eh shi ne, to ai ya kamata an samu shi ne ko da yaya ne ya zama.
Eh to ai kamar yanzu abin da ya faru a wannan waƙa kamar ɗan siyasa ne aka mawaƙa.
To.
Kaga zai ji daɗi. Idan waƙan ta tsuma shi zaka ga har ya kyauta ma.
Haka shi ya da ba sai an saba shi.
Yau za ka kawai na buɗe baki.
Saurara ne.
To shine yanzu abin da ya faru.
To.
Kamar yanzu saurayi da budurwa ne yake koda budurwar shi. To shine abin da yake faruwa a cikin wannan waƙa.
To ni da
In za ka lura ana mata tana jin daɗi. Har tana taya shi gawa ma.
Eh haka.
To shine abin da yake faruwa.
To ina masu kallo da sauraro zan ce mun fahimci da sai ce to ko akwai tsama ne tsakanin masoyin da masoyiya.
Eh to ai in ma da tsama ai za ka gani a irin ta.
Eh na ga tana murmushi Komai ya mata irin yadda take so.
Yawwa.
To wani abu da na san masu kallo da sauraro za su so su fahimta, kai gaba da umarnin wannan waƙar. Kuma mutane sun ga wani wurin a cikin ciyawa, wani wuri a saman tudu, wani wuri gashi a ita masoyiya tana a jikin mota.
Wani waje gashi a jikin mota, wani Ga ta a kwance wani waje.
To ya abin yake ne? Aka ɗauki masu abu ku zo nan mu yi ta nan wurin ku sai a ko a'a kowane ɓangare aka yi mashi nashi na musamman ne.
To wannan shine direction ɗin.
To.
Daga lokacin da wannan waƙa dai kusan Haske shine Haske comedian ɗin da nake maka magana. Abokina ne ya zo ya same ni yana son zai sake da yake mun yi a baya yana so zai ƙara wata. Na ce to abin da ya kamata Mu cire sunan waƙan kafin ma a samu mawaƙin yayi.
To.
Muka cire sunan waƙan, sannan muka je muka samu mawaƙin, makiɗi ne kuma, Mahmud MG. Muka same shi, muka gaya mishi abin da muke so, yayi kiɗan a gaban mu. Muka tafi muka bashi waje ya ɗaura waƙan. Sannan muka zo muka ji waƙan, kaga alamun cewa tun daga tushen waƙan dama mun san ta kenan. To shi sa tun kafin ma a gama waƙan ina tsara ya zamuyi bidiyon.
To.
Yawwa, saboda da aka ce Hajiya ta, kaga an nuna cewa yar gata ce kenan a wajen shi. Yawwa, to bayan an gama waƙan muka zo muka ji, ta ji ita ma duk da ba ta da magana a ciki. Sannan shi ma ya ji ya haddace. Sannan muka zo duk abin da ake faɗi a ciki sai muke kwatanta shi a aikace.
To.
Yawwa, za ka ga wani wajen an nuno shi da shi da ita, wani wajen shi kaɗai, wani wajen tana kan mota, wani wajen haka.
Wani ita kaɗai.
To wannan shine aikin.
To.
Yawwa, za mu ɗauki can, mu ɗauki can, shi kuma edita sai mu gaya mishi to daga daidai waje kaza za ka yanko mana kaza ka sa mana. Daga daidai waje kaza za ka yanko mana kaza ka sa mana.
Tun da kai a matsayinka na mai ba da umarni, na san za ka buƙaci sai wuri ya maka kyau a ido ko a zuciyanka ko a ranka, sannan za ka ce a tsaya a wurin nan ka ba da yadda kake so saboda a fitar da abubuwan da ake so. Shin fina-finai kan ɗauke ku daga cikin garin Kaduna ya kai ku wasu wuraren daban?
Eh, ai daga lokacin da aka gama rubutu, in ma waƙa ne, daga lokacin da ka fara ji za ta dinga nuna maka a idonka waje kaza ya kamata.
To.
Waje kaza ne daidai da ita. To haka shi ma idan fim ne, marubuci zai dinga nunawa. Idan zai rubutu, zai rubuta sun zai kamar za a iya nuna wane da kayan alfarma. To kaga ai aka ce sai ka auna to na sarauta yake nufi ko kuma na mai kuɗi kawai ko kuma na matasa na gayu.
Ya kamata. Ko kuma yaya?
To a nan kai kuma sai ka kamanta ka gaya ma producer ka to muna buƙatan abu kala kaza.
To.
Sannan idan mota ne zaka ce muna buƙatan mota kala kaza mai yanayi kaza.
A nemo mota.
Idan yauwa, idan location ne gida zaka gaya mashi cewa muna neman gida mai kala kaza. Za ku je ku nemi production manager, location manager kai. Za ku je duddubo ku gaya mai irin wanda kuke so. Sannan zai kai ku ko ya ɗaɗɗauko muku hoto. Za ka zo ka gani yauwa nan yayi daidai da abin da nake nema.
Ɓangare kaza, ɓangare kaza.
Yauwa. To idan akwai talauci akwai kuɗi kamar yadda rayuwar duniyar take. To kai ma in labarin haka ya zo sai rayuwar talauci dai kowa ya san yadda take.
Eh, to.
Rayuwar kuɗi kuma kowa ya san yadda za mu kamanta.
To, zan tambaye ka a nan wani gidan masu kuɗi dai kusan yawanci ko otal ne ma za a iya zuwa a yi.
Eh, so da yawa ma
Saboda an san akwai su kala bila adadi, amma gidan talakawa ya kuka ƙanƙarewa da su ne domin ba ka raba su na farko da yara. Na biyu kuma gidan masu gidan mutane ne na karkara ba saba da ganin irin wannan abubuwa ba, a ce to ku fita ku bar mu gidanku kakaf ko kuma na samu mu baje hajar mu zuwa wasu awanni sannan mu tashi.
Eh.
Ya kuka karewa da irin wannan mutane da aka je neman bahasi ko kuma yin aikin da aka so a gidan masu ƙaramin ƙarfi?
To gaskiya alhamdulillah na fi jin daɗin sauƙi ma neman location ɗin ƙauye na gidan talauci ma akan na gidan masu kuɗi.
Kuma dai?
Saboda duk inda kuka je gidan 'yan uwanku talakawa kamar mu haka cikin farin ciki da wasa da dariya suna son su gan ku ne ma.
To.
Sannan akwai wanda za ku je yau suka fara ganin ku har cikin ɗaki za su iya bari ku shiga ku yi aikin ku. Yaran su kuma wayan da muke musu, ka san yaro dai da alawa. To idan muka ɗan sai musu alawa sai mu ce to ku koma gefen can ku shiru.
Sai sa ta tsotson alehun su kuma suna kallo.
Yauwa, sai mu aje musu mutum ɗaya. Yauwa, suna tsatsan alawansu suna kallo. Sannan muna kuma dan Allah ya shiru, idan kuka yi magana za ku lalata mana aiki. Idan aka ɗan gama da yake a ɗan kwai, idan aka yi ɗan abun ban dariya da mu da su duka yi ai dariyan sai a ce to silence za a koma aiki.
Ada eh
To za ka ga mun yi aikin mu lafiya ƙalau. Location na ƙauye gaskiya baya mana wahala. Saboda haka ne ma yasa so da yawa muna neman na masu kuɗin sai dai mu je hotel wani sa'in.
To, ai a can.
Ai a can saboda yawancin gidajen masu kuɗin za ka ga ko da mai gidan yana so ya ba da, ka san masu gadi.
Mm. Za su ce su idan.
Zai ga kawai kamar za ka zo ku yi kuɗi a gidansu ne ku tafi.
Mm.
To saboda haka yana mana wuyan samu.
A to daga zuwa yin fim kawai sai kuɗi.
To haka wasu suke tunani ai kawai ai kuɗi kuke samu da mu.
Mm.
Ba san kawai dai kamar yadda mai kaya zai je ya saro ya zo ya kasa mu ma kusan hakan ne ai.
Mm. Mm.
To shine amma gaskiya location ɗin ƙauye ba mu da matsala da shi.
Mm. To na san kila mai kallo da sauraro zai ce kowane irin abu akwai abin da ake ce ma nasara akwai kuma akasin haka. Waɗansu irin nasarori ka samu tun daga fara gabatar da ba da umarni a cikin sana'ar fim zuwa yanzu?
Gaskiya in har garin Allah zai waye in farka in ji ni da rai to sai na tabbatar da cewa na ƙaru a rayuwata.
Mm.
Saboda yauwa ta kowane fanni jama'a ka san shine babban a ce so da yawa haka nan ina zaune zan iya sa a status ɗina wai jama'a ina da girman kai sai in ga kamar mutum 50 ko 70 Suna waye ya faɗa haka, irin wallahi ƙarya ne kaza kaza.
Ƙaruwa wani iri? Mm.
Sai ga irin abokaina ne masu zuwa ne a nan, ai ko kana da girman kai kaza kaza, irin wanda na san wasa ne, su da kansu ma sun san bani da shi.
Mm. Mm.
To da na ga tabbas ina da jama'a alhamdulillah, to sai na ƙara gode ma Allah, na tabbatar da cewa na ci gaba.
Mm.
Sannan kullum ta Allah idan zan buɗe wayana zan ga baƙon nan ba an kira ni. Abin da ya fi min daɗi duka addu'a mutumin da ban san shi ba, irin mutanen Jigawa haka da Nijar da Libya da Sokoto da Zamfara.
Mm.
Kullum ta Allah in zan buɗe wayana ko WhatsApp ko kira, in dai za a kira ni ɗauka, zan ji addu'o'i waɗanda abin yana bani mamaki. Ba su san ni ba kawai, wasu a kwalba suka sani, wasu suna suka sani. So da yawa kuma wasu ko a Facebook idan muna magana, wai da gaske Usman Afala ne?
To.
Sai in ta mamaki, to menene?
Mm.
Ni abin da na ɗauka ko mene mutum ya zama ai daga ƙasa ya faru.
Mm.
Sannan wanda yake ƙasan nan wanda yake ƙasan nan baka san gobe waye shi ba.
Kafin girma. Mm. Mm.
Saboda na auna bayan mu akwai wanda sun zo sun wuce kafin mu, ya suka zama, sannan kuma ya suka tafi da rayuwarsu.
Mm.
To wannan nasara ce babba. Kullum idan na tashi in ga mutane suna mun fatan alkhairi, sannan kusan kullum in zan fito sai na ga ana nuna wallahi shi ne, shi ne. Kuma wasu idan suna musu har a zo a same ni da Allah malam muna tambaya kai ne wani wani ce abin mamaki ne, amma abin mamaki ga ka kuma in ce to din ina akwai wani abu da daɗe na bani mamaki.
Kai ne ko ba kai ba ne? Mm. Mm.
Na fito kan layin mu a gasa aka haife ni. Kullum in na zo cikin gari daga can nake fitowa, sai dai idan tafiya ta kama ni wani garin ko kuma aiki ya kama ni wanda zan kwana a wani wajen.
Mm.
Amma na fito bakin layin mu inda aka haife ni, ina tsaye ina jiran mashin, wai wasu matasa suka zo suka same ni, wai kamar kai ne wani. Na ce ba kama ba ne, ni ne. Sai suka fara mamaki, wai dama ɗan Kaduna ne ni. Na ce ba ɗan Kaduna ba ne, haifaffen hayi ne ni.
Yawwa.
Ko a ina kuke? Wai a saman layin mu ma suke. Na ce amma tun da ba ku san ni ba, shekara duka shekaru na a nan na yi su, amma ba ku san ni ba sai da kuka ganni a can, ko ba ku taɓa gani na ba sai wai wallahi abin ya ba su mamaki.
To ban san ka ba.
Irin a haɗu a yi hoto a anshi namba, ka ji mutum yana maka addu'a, wannan nasara ce wacce ba zan iya mantawa da ita ba kuma tana min daɗi.
To kishiyar nasara fa.
Eh,
An taɓa gamuwa da wani gwagwarmaya a wurin aiki ko waɗansu abubuwa da za a kalla a ce lallai fa yau an fuskanci ƙatoton ƙalubale?
to gaskiya alhamdulillah, dama dan nasara takan zo da haka.
Mm.
To abu ɗaya ne da yake bani dariya. Don ko kwanan nan ma amma muna aikin sirrin kyau sabon fuskan nan, muna zaune da ni da mazaje da Jamil Nafsin da ɗan Ilu. Kawai sai wasu suka zo wucewa muna ɗaukan sirrin kyau sabon fuska. Wai ka ga wa'innan wahalallun, ku je ku nemi sana'a. Sai bani dariya, sai bani tausayi kuma.
To shi bai ɗauki fim ɗin sana'a ba ce.
Abin da ya sa ya bani dariya saboda cewa dukkanmu da na kalle shi, dukkanmu jin daɗin rayuwa da farin ciki da duk abin da yake takama da shi a rayuwa a yadda zahirin shi ta nuna mun fi shi. Sannan kuma abin da ya sa ya bani tausayi, sai na gane cewa to yana bibiyan mu tunda har ya iya gane cewa ga aikin da muke.
Mm.
To tunda kana bibiyan mu, ya aka kasan wahala muke?
Da sai zaman shi daina bibiyan.
Ya je na bibiya.
Yana kallon wahalar ba.
Yawwa. Ko kuma wani sai ya ma comment wai ya zage ka, to ni daɗi nake ji.
Mm.
In har ban maka abu ba kana bibiya na ba, ta ina zaka zage ni?
Mai kallo da sauraro zai so ya ce ya batun iyali wajen Afala.
Eh to ni kaina nan ina taɓa kaina haƙuri. Har yanzu dai da sauƙi.
Haƙurin da kake ta badawa?
Wallahi haƙuri nake taɓa kaina.
To inda mutum iyali ba zan karɓi wannan haƙurin naka ba.
To gaskiya har yanzu empty na nake.
A?
Amma ba ta zuwi ba ne ni dai.
To.
Yawwa, ban da mata ko ban taɓa aure ba, sannan ba a taɓa samun rana ba ma.
A to kana nan ta zurinka kenan.
Yawwa. Eh, ina nan dai tukunna daidai da Allah ya da mu. Yawwa, ka san an ce yan fim zama da su sai haƙuri, sai dai an daure.
Mm.
To duk wacce ta ga za ta iya daurewa za ta iya haƙuri.
Kana na kasuwa dai kenan.
Ina nan a kasuwa dai, ganye kawai ya rage in fara sawa kaina.
Shi saboda rashin wacce ta ƙwanƙwasa da sauransu.
To har yanzu ba a samu wata ta kwankwasa ba, ko ce in ta kwankwasa ta ji na ce sai haƙuri, sai ta ce to wannan akwai wata rana haƙuri zai ta bani ni ma.
Anya. Ka a ce da takardar da biro ke shigowa gida kenan. Kullum abin da zai ba da sai ya rubuta.
To kuma bayan ma za a rubuta din za ta ce kai wannan yanzu ya yi maganar cewa baya son ma ya huta.
Mm.
Kullum aiki, kullum aiki, yanzu na ce kwana 10, sannan yau ma kawai saboda firar nan ne na dakata.
Eh, kaɗan.
To gobe na jona bana son ma ranar da zan huta ta zo.
Mm.
To wata za ta ce wannan bai da son hutu, to ina kuma a ce miji baya son hutu. To duk wata ce za ta iya haƙuri dai, zan sa wa kaina ganye da fosel a nan zan rubuta.
Me fatan Afala a cikin wannan sana'a tashi ta ba da umarni?
Fata na wannan sana'a da nake yi idan ba alkhairi ba ne a cikinta, ni din da nake yi na kawo yanzu, Allah ya sauya mun yau da abin da ya fita alkhairi kawai shine.
Da wacce ta fita?
Sannan fata na duk wanda nake tare da shi Ya zama na cewa a ɗaukaka shi ko a nasarar shi na taɓa ba shi gudunmawa. Kuma kusan hakan tana ta faruwa, duk kusan duk wanda nake tare da shi, in zai faɗi tsakani da Allah, ina ba shi gudunmawa daidai iya abin da zan iya yi.
Ka taɓa kasancewa ɗaya daga cikin jarumai a fim da kuma kake ba da umarnin kuma ka zamanto jarumi a cikin fim ɗin?
Eh, na yi a Sirrin Kyau, na yi a Ruhin Tausayi, na yi a ƙauyen mu, sannan a Ƙannan Amarya ma ina ciki, duk da dai ba a zo gefen da nake ciki ba. Ba ma shi kaɗai, kusan zai yi aiki ɗaya biyu mai aikin baka ji da kanshi yana maganan ka yi haƙuri ka shiga ba, ko kuma ya kamata kai za ka yi nan ba, ko kuma haka nan idan fim ɗin ya min daɗi, ni da kaina zan ce zan yi sin ɗaya ko biyu. To idan ne sin ɗaya ko biyu, sai shi ko mai aikin ya je ya samu marubucin ya ce sin ɗin wani a ƙara shi. To da yake marubuta kusan duka aminai na ne, su Jamil Nafsin ɗin, su Fahad Nafsin, su Najib marubuci, duka dai marubutan mu kowa yana da kyakkyawan alaƙa da shi. Idan ma ni ɗin ne na ji iya mun da kaina zan ce marubucin to ina son rawar kaza a ciki, ko kuma ina son sin ƙwaya ɗaya ko biyu haka ko uku. To wani idan aka sa za ka ga ɗaya ne biyu, sai ka ga kuma ya zo dole sai na ƙara fitowa. To na ɗan fito gaskiya, na fito a Sirrin Kyau, na fito a Ruhin Tausayi, kuma duka duk wanda ya kalla ina ciki, saboda tafiyar ta ɗan yi nisa da ni, kuma za ka ga ni ke ba da umarni sannan kuma ina ciki.
zai ce lallai To kafin mu waiwaye masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara maimaita lambobin waya da za a iya tura mana saƙo da wanda kuma za a wato kira mu a same mu. Amma duk da haka sai mun je wajen shi na kan inji ya ƙara sa mana wato abin da za mu ɗan huta. In ya so mun ƙara kewayowa mun dawo sai mu koma wajen masu kallon mu da sauraron. Za ku iya tura mana saƙo da rubutacce akan lambar waya ta 08034891544, sannan za ku iya kiran mu da mun dawo akan lambar waya ta 08145687335, sannan akwai 09065143699. Amma duk da haka bari mu je mu shakata mu dawo, mun dawo sai mu ci gaba da kasancewa tare da Afala.
Ke na riƙe abar so mai kyau da kwalliya. Mata ku ƙarshen juna sami yar fara.
Kai na riƙe abar so gasa ta zuciya. A rawar ku babu gada sai ku yi rawa ta langa.
Matso sirri na zuciya zan baki, a mafarki ke nake gani yar kirki. Abokin jina ki.
MG on the beat.
Hey. Ah, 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 ah. Yeah, na gane rayuwa komai in zan yi sai da ke. Na saki zuciyata ba na sake da ke. Na san ki gaskiya ni ba na fushi da ke. Da kin zan farin cikin ruhina. Kuma ke ce nake yi wa baitina. Ki kowa na ɓangare na ya sa ina san ki hajiyata. Ke domin ina cikin masu shaida na san da kin yi rata. Ni ke ce cikar muradin raina.
To haka, barkamu da sake dawowa a karo na biyu tare da wannan shiri namu na fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, wanda ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci tare da ni jagoran shirin a wannan rana, Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren namu muna tare da Usman Tahir, wanda ake masa inkiya da Usman Afala. Darakto ne mai ba da umarni kuma na iya cewa jajirtacce ko tsaye. Kun dai ji idan kuna tare da mutum a fari irin yadda aka sha gwagwarmaya wajen gabatar da fina-finai da waɗansu abubuwa irin haka da sauran abubuwan da ke kai kawo. Bari in ɗauki wasiƙa ƙwara ɗaya ko biyu kafin in ɗauki lambar waya ita ma da ake kira, ita ma ɗaya ko biyu. In ya so sai mu ƙara ji daga bakin bakon kafin mu tattare na mai namu. Salamu alheri rediyo, na muku fata alkhairi. Sunana Rabi'u na mai nama.
Na mai nawa, ina ma bako barka da zuwa, na masu fata alkhairi. A gaskiya ina son wannan, ina son yi harkan fim, wace hanya zan bi? Wannan mai sabo cewa salam, sunana Aliyu Roberts, ina ma babban darekta kuma abokina barka da izuwa wannan fili. Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka da kuma basira. An samu wancan wai yana so ya shiga fim, ta ya zai yi?
To, gaskiya dai in zai shiga fim, abu ne kawai wanda zan ce mai dole sai ya yi haƙuri da wasu abubuwa, sai ya nemi kamfani mafi kusa da shi wanda ya yarda da su, ya je ya rijista da su, sannan kuma ya kau da zuciyar shi akan kuɗi yanzu.
Saboda babu.
A ba wai babu ba, in kuɗi in ɗaukaka ka zo nema, to sai ka mai da kuɗi ba komai ba ne.
Kar ka kalli kuɗi.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Shi ne.
A Ismail Air Force Base sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske da jin batu daga gare ka.
Assalamu alaikum.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan maka fata alkhairi da ma sauraron ka duk, ina fatan kowa wuni lafiya.
To muna maka barka da shigowa.
To alhamdulillah, suna na Mukutar mai tashi a kan Amina da Muhammad, kuma daga kyauta na kirawa.
To Mukutar mai tashi, muna maka barka da shigowa. Ka saurare mutum daga farkon shirya.
To alhamdulillah, na ji babban bako kuma mai ba da umarni kenan ko?
Mm.
To Allah ya kara albarka a wannan harka da yake ciki, kuma muna mishi fatan alkhairi.
To amin summa amin.
Amin, amin.
Sannan kuma wannan magana da ya yi, to ina so ya tsaye a kanta. Ta kasance har zuciyar shi da ina taya shi fatan alkhairi akan addu'an nan da ya yi.
Mm.
Ya ce wannan sana'a in ita ce mafi alkhairi, Allah ya tabbatar da shi a kanta, kuma Allah ya kara masa albarka.
Amin, amin.
To amin summa amin.
In kuma akwai wacce ta fi alkhairi, to Allah kuma ya canza mishi. To muna fatan haka. A ƙarshe na muku fata alkhairi, ku tashi lafiya, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske mai tashi da wannan addu'a da kai ma shi a fala. Halo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da yamma.
Barka da wannan lokaci.
Ina wa baƙo barka da zuwa.
To barka, bako ya gode kuma ya amsa.
To, garkuwar mama Alhaji Badarawa Fauziya daga Sabon Gari.
To garkuwar maman Alhaji Badarawa, kin ji mu tare da bako ko?
Na ji ku tare da baƙo.
To masha Allah.
Sai dai tambaya na a wajen shi, wani fim ya fara ba da umarni, wani fim ne?
Mm. To bako zai ji ki kuma zai baki amsa. Bako, kafin mu ɗauki wani fim ka fara da umarni?
Ƙauyen Jahilai.
Ƙauyen Jahilai. To shi ma a gizo-gizon aka ɗaura shi.
Shi ma na YouTube ne. Shi ne fim ɗin YouTube da na fara ba da umarni.
Shi ma season film ne ko kuma?
Shi ma series ne. Shi ma season film ne dai na YouTube.
To me ya faru a ciki ya zama ƙauyen jahilai a cikin minti guda?
Yauwa, kamar mutane ne a ƙauyensu sun fi kowa jahilci a ƙauyen.
Mm. Mm. To.
Saboda alwala ma suka zo suna yi ba su yi daidai ba, aka masu faɗa, sai suka yi zuciya za su bar garin.
A'a.
To da suka bar garin suna tafiya suka je suka faɗa ƙauyen kuma da sun fi ƙauyen nan jahilci ma.
Suka fi inda suka faro.
Yauwa, su a garin sai suka zama manya-manyan malamai.
A'a.
To abin da yake faruwa dai a cikin fim ɗin kenan, har ya zama na hukunci dai irin na rabon gado da komai abubuwa dai marasa.
To. Abubuwa eh. Tunda to ba a yi karatun ba tana san inda za a bi doka.
Yauwa, ba a yi karatun ba ma. Yauwa, mutum ya yi aure a garin wai saboda ɗayan na neman ta ya kashe mata kuɗi, an yi aure fa sun haihu ma, an kawo ƙara, mai gari ya ce a to ai tunda wannan ya taɓa kashe mata kuɗi don haka shine mijinta.
To. Mm. A'a.
A nan ya ƙwace matar ya maida ma da wancan ba tare da ɗaurin aure ba komai ba dai. To da suka ga wannan ya suka tabbatar da cewa nan ne suka zo daidai inda ya kamata su zauna.
Subhanallah.
To abin da yake faruwa dai cikin wannan shirin kenan.
To Allah shi ke shi kawo mafita. Halo.
Hello, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna sauraron ka.
To barkan ku da wannan lokaci, barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa.
Za mu gane salatin da an gane cikin da wani mai kasuwa.
To mai angara, ya mutanen Amana?
A yi amana tangaran da kuma na ji babban bako ga waƙa tangaran na soyayya da sauran su, ina ta jin da raɗau raɗau.
Haka.
Da ce da na ma ina gefe ni ma ya dan jefa na a cikin kyamarar nan ni ma dan dinga fitowa.
Kai ma kana so a ganka kenan a cikin fim.
Eh, ai shi ne tun da dai mu ma muna waƙoƙi shi ne dan raba ne kawai da dan gefen kyamarar nan ko da dan mai riƙe fitilla ne ba.
A to. Mai angara ai mai sauƙi ne wannan.
Da gaskiya da ina fata da kai lalle na ji babban bako kuma wannan shiri muna jin daɗin shi wannan ta kuma Allah da waƙa da ni tambaya daga babban bako ya yi waƙoƙi na da kai na kuma fim ne na ji ya fara irga aka dakatar da shi ya yi fina-finai za su kai kwa nawa?
To. Amin. Mm. Mm. Mm.
Gaskiya, gaskiya.
To muna
Yawa kuma baya haka a ina kuma yake da zama ko dai kawai daga Kano ne ko Kaduna ko bakon
ai ya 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 faɗa ya ce daga Rigasa yake, ɗan nan garin Kaduna ne shi.
Yau shi ke da yana fata da kai da Allah a ɗaukaka da fatan kuma za ta lafiya, inda kuma zan samu a ɗan bamu lamban waya dan ni wallahi ya burge 100%.
To masha Allah, zaka ji shi.
Yau yana fata da kai da fatan za ta lafiya da zaɓin an gara cikin da wani ne kara
To mai angara, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda yanayin lokacin mu ya ƙure, an san da zaka ba mai angara cewa kana riƙe da adadin fina-finan da ka taɓa shiryawa, kuma da shi ne zai zamanto wani abu da kake so zaka faɗi na ƙarshe. Wai Allah ga masu kallon ka da sauraron ka, za kuma ka haɗa da namban waya da ya ce ka ba da.
To gaskiya fina-finan da na yi a yanzu a cikin nan ba zan iya lissafa su ba.
To.
Gaskiya waƙoƙi kuma haka su ma ba zan iya ba.
To me zaka ce wa masu kallon ka da sauraron ka?
So masu kallo da saurare duka dai ba ni da abin da zan ce sai dai in ce a yi ta haƙuri da mu. Sannan kuma muna godiya da ni da ɗaukacin jama'ar mu duka dai, da ni da kowa dai ina a bakin duka abokan aiki na, a ta haƙuri da mu da ayyukan mu.
A ci gaba da haƙuri.
Yauwa.
Ta haƙuri.
A ta haƙuri dai, Allah ba da haƙuri dai.
To namban waya fa?
Eh to.
Za ka iya ba da ta ana ko kuwa shi ya kira daga baya karɓa?
Eh, ba matsala, ai akwai namban da ake ba da irin wannan.
To shi kenan, muna jin ka.
Shine 070 35 34 91 14.
To ƙara maimaitawa.
070 35 34 91 14.
To duka duka nan za mu jalin zamun shirin namu a wannan rana. Usman Tahir Afala, sai mu ce muna godiya.
To mun gode.
Da kasancewa da kai da mu na tsawon awa guda.
To masha Allah, ni ma ina godiya da wannan tasha mai ɗimbin albarka DITV mai haɗe da Alkhairi Radio. Ina muku fatan alkhairi da wanda suka saurare mu suka ba mu lokutan su da ku ɗin da muka tattauna da ku. Allah ya ƙara ɗaukaka a wannan gidan rediyo, mu ma Allah ya ƙara ɗaukaka mu da tsarin shi a koda yaushe.
To amin summa amin. A madadin shi presenter da ya tafiya, wato Salisu Umar Salinga, da muna fata Allah shi dawo mana da shi lafiya. Shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, wanda ya sada da ku a ɓangaren rediyo Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa. Ni Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin a wannan rana nake cewa a tarba mu mako mai zuwa daidai irin wannan lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ke kuma ke ce na baiwa duka sirrina. Ke sunan ki ne na ce hajiyata. Ke na san da tuntuni kin fahimta. Ke ce nake gani mai nagarta. Ke kin san dani da ke hajiya kowa ya sallama. Kuma in dai fage na so ne ni kogi na tsunduma. To in dai ruwa kake so je gulbi babu tantama. In ke ce nake tafa man ɗoki. Buri na zuciya sa.